أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين، وبعد. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwana, kamar yadda muka sani, muna cikin wannan wata mai albarka, watan Alƙur'ani, watan kyauta, watan taimakawa, watan sada zumunci, watan ayyuka na gari, wato shahar Ramadan karim. Mutane daga cikinmu wasu sun yi amfani da damarsu, wasu kuma sun gaza samun yin haka. Wasunmu sun sada zumunci, sun ba da kyaututtuka daga abin da Allah ya ba su na daga falala, sun taimaka wa mutane, sun yi karatun Alƙur'ani, sun tsayawa dararen wannan wata. Wasunmu kuma sun yi sakaci, sun shagaltu da duniya, sun yi bacci, sun gaza yin kyauta, sun gaza yin taimako, sun gaza yin ayyuka na gari, wataƙila saboda rashin sanin muhimmancin wannan wata. To da waɗanda suka yi amfani da damar tasu, waɗanda suka gaza yin haka, mu sani damar mu bata ƙare ba. Domin ga dai wata nan ya taho cimma ƙarewa, Ramadana ya mana ban kwana. A lokacin da yake mana ban kwana, a lokacin ne yake ɓuɓɓugo mana da alkhairai wanda bai ɓuɓɓugo mana a farkonsa ba kuma a tsakiyarsa. Wannan alkhairai su ne suke fitowa a cikin waɗannan kwanaki guda 10 wanda ake kira kwanakin gwal, wato asharul awakhir na Ramadan. Kwanaki ne da Allah subhanahu wata'ala yake yin baje koli. Ko da yake mun sani shi Ramadana gaba ɗayan shi alkhairi ne. Ya tabbata a hadisin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, man qama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wanda ya tsaya wannan dare na Ramadana yana mai imani da Allah, yana mai yi don neman lada da daraja a wajen Allah, to wannan sakamakonsa a gafarta masa abin da ya gabata na daga zunubansa. To wannan kenan idan muka yi duba da Ramadana gaba ɗaya. To idan kuma ka shigo kwanaki 10 na Ramadana, labarin sai ya canza. Annabi sallallahu alaihi wasallama da kansa mun sani shine fiyayyen halitta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yakan raba tiket na aljanna, ya ce wannan ɗan aljanna ne, wannan ɗan aljanna ne, saboda darajarsa a wajen Allah subhanahu wata'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallama shine wanda Allah ya bashi tiket na gafara ga dukkanin abin da zai yi da kuma abin da ya riga ya yi. Allah ya gafarta mishi ko me zai aikata. Amma hakan bata hana idan wannan darare guda 10 masu albarka sun shigo ya matsa wajen yin bautar Allah, ya zage dantsansa ba. Ta tabbata a hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha, hadisin Bukhari da Muslim, take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yajtahidu fil ashr al awakhir ma la yajtahidu fi ghairi. Ya kasance yana zage dantse na ƙoƙari wajen ibada a cikin waɗannan kwanaki guda 10 sama da yanda yake zage dantse a wasu kwanakin a cikin Ramadan. Manzo Allah kenan, bayan kasancewarsa annabin Allah, bayan kasancewarsa fiyayyen halitta, bayan kasancewarsa an yafe masa zunubansa, an yafe mishi dukkanin abin da zai yi na farko da na ƙarshe. Amma manzo Allah sallallahu alaihi yakan yi haka, yakan tsaya wa wannan dare, yakan yi dukkanin ayyukan da yake a Ramadan. Idan waɗannan darare sun shigo yakan ruɓanya su. To mu kuma ina muke a wannan matsayi? Da ni da kai, in ji Bahaushe ya ce karan kaɗa miya. Me muka yi wanda za mu iya nunawa, wanda za mu iya rabauta da shi a cikin wannan darare? Mu sani ɗan uwana, wannan darare guda 10 darare ne masu albarka. A cikinsu za mu iya samun alkhairin duniya da lahira. Ya tabbata a hadisin Aisha, mun san na Aisha ‘yar Annabi sai ‘yar Sayyidina Abubakar, Siddiqatu bintu Siddiq, wacce take rawaito mana irin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake a cikin gidansa, wanda wataƙila da ba don ita ba da ba za mu kai ga sanin waɗannan abubuwa ba. Take gaya mana a hadisin Bukhari da Muslim cewa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam idza dakhala al-ashr shadda mi'zarahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan kwanaki 10 na Ramadana suka shigo yana kulle ɗamararsa, Ma'ana yana zage dantse wajen bauta sama da yanda yake yi kafin shigowarsu. Wa aiqadha ahlahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tashin iyalansa, ku tashi mai ibada, ku tashi mai sallah. Inda dai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. Sannan Allah ya gaya mana cewa wa'mur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Wa manzo Allah bai ba alkhairin akan kansa ba, sai yake tashin iyalansa domin samun alkhairin waɗannan darare guda 10 a matsayin su na mata na fiyayyen halitta. Wa ahya laylahu, tace Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raya wannan dare. To kaga kenan ashe lalle wannan dare ba abun wasa ba ne, domin manzo Allah sallallahu alaihi ya bashi muhimmanci, ya kuma riƙe shi, ya kuma tashi iyalansa su samu albarkar da yake ciki. Ashe ni ma da kai ma, mu da ba kowan kowa ba, ba mu da tikiti, ba mu da license, ba mu da tabbas, mu ya kamata a ce mu riƙe wannan dare wuta. Kada mu manta wannan dare a cikinsa akwai Lailatul Qadr, wanda Lailatul Qadr a cikinsa aka saukar da Alqur'ani. Allah ya gaya mana a cikin Suratul Qadr yake cewa inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wama adraka ma Lailatul Qadr, allati Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Ma'ana Allah ya saukar da Alqur'ani a cikin Lailatul Qadr. Allah ya ce wa ya sanar da kai menene Lailatul Qadr? Lailatul Qadri khairun min alf shahr, wato dare ne da ya fi watanni guda 1000 daraja. Ibada a cikin wannan dare ya fi ka yi ibada a cikin watanni irinsa a cikin dararen watanni guda 1000. Wannan idan ka lissafa waɗannan watanni guda 1000 za su baka shekara 83 da watanni. Da za ka yi ibada a cikin wannan dare na Lailatul Qadr, da kamar ka yi ibada ne ta cikin watanni wanda za su kai tsayin shekara 83 a cikin rayuwarka. Wannan tagomashi in ba musulmi ba wa zai same shi? Wannan tagomashi in ba falala da Allah yake son mu ba, mu musulmi ya za a yi a ba mu shi? Don haka kada mu yi wasa da wannan dare, mu zage dantse. Nana Aisha take cewa da manzon Allah sallallahu alaihi, ya Rasulullah, ya kake gani idan na ga wannan dare Allah ya datar da ni a ciki, me zan ci? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ki ce Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Nana Aisha kenan, mata ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, har ya kai kwaɗayinta ta san me ya kamata ta ce a wannan dare dan in ta same shi ta samu albarkar cikinsa. Mu kuma wane tanadi muka yi wannan dare? Dan uwana, mu dage, mu zage dantse, mu tashi, mu sallah, mu karatun Alkur'ani, mu samu albarkacin wannan wata. Wallahi ba lalle ba ne ni na dawo, ko kai ka dawo, ko ke ki dawo. Za mu iya mutuwa, za mu iya rasuwa kafin zagayowar wannan dare. Amma idan Ramadana Allah ya sa bai same mu ba, mun kuma samu albarkarsa a yanzu, to alhamdulillahi babu abin da za mu ce sai godiya. Ubangiji Allah ya raya mu, ya maimaita mana, ya ba mu albarkacin wannan wata, ya datar da mu da dacewa da abin da ake samu a cikin wannan wata, ya azauta mu da shugabanni na gari, ya ba mu lafiya da zama lafiya, ya sa mu cika da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.